Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa masu sauraron mu a wannan tasha tamu mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. Dan da wasu mutane waɗanda suka zamo suna yi ma Allah wani laifi, a sun sani ko ba su sani ba, domin ita duniya santsi ce, lokacin da za ta zamar da kai zuwa wani abu baka sani ba. To Allah ka sa mu mutu muna musulmi masu imani da Allah. To mun zo muna muku magana dangane da abin da ya shafi wannan burji. Muna tafiya ne dama akan waɗannan burzai guda 12. To a cikin waɗannan guda 12 mun riga mun yi ƙwaya tara. Da muka yi ƙwaya tara, na tara nan mun samu kammala shi, yanzu shine ga mu za mu shiga cikin burjin Jadayu. To wannan Jadayu gaskiya masu ita sai kun ba mu aron kunnuwa jama'a, saboda ku ƙara ƙaruwa da wannan abu. Kuma ina gaya muku wani lokaci ba wai tukka da warwara muke ba. Za ku dinga jin wani gurin kamar maimaita shi ake, ba maimaita shi muke yi ba, muna sane, saboda duk abin da kaga an faɗe shi sau biyu, ko da magana ce kaji an jajjada ma ita kamar sau biyu, to lallai ana so ka gane wannan maganan kuma ka riƙe ta. To saboda haka duk lokacin da ya zamanto ciwon kaji an faɗi wani abu an ƙara faɗa, to ana so ka riƙe shi da kyau ne, yana da ƙarfi a cikin burjin. To saboda haka na farko wannan Jadayu tauraro ne na mulki, na ɗaya kenan. Na biyu tauraro ne na gidan manyan mutane na duniya waɗanda su suke tasarifi da ƙasashen duniya. Sannan dukkanin wani mai mulki wannan tauraro tauraron burjinsa ne, kuma yana buƙata da shi. Haka kuma gida ne na mulki, kuma gida ne na kujerar mulki, kuma gida ne na manyan masarautu na duniya. Kai wannan gida fa gaskiyar magana shine mai ɗimbin tarihi fiye da wasu, kuma shi ma dai yana da tashi alfarmar irin tashi. To na farko a cikin wannan burji da za mu fara yanzu, shi na farko baƙi ne, kalarsa baƙi ne, haka kuma shi ma baƙi ne. To haka kuma wannan burji baya gudun baƙin sutura, baƙin agogo, baƙin hula, dukkanin wani abu da kaga cewa kana da ra'ayi za ka iya sawa in dai baƙi ne, shi mai wannan burjin yana maraba da kai. Sakamakon wasu burjan da za ka ga in ka sa baƙi su kuma ba sa so, to shi mai wannan burjin in ya sa baƙin abu dacewa yake da shi. Ka san wasu ma suka siffanta shi da police, to kuma wasu sukan siffanta shi da dukkanin wani ma'aikaci wanda ke da ɗamara. To amma dai gaskiyar magana shi ba baƙi ba matsalarsa ba ne. To haka kuma suna da kaloli irin nasu wanda idan so samu ne ana son wannan masu kalolin su riƙe kalan burjinsu. Na farko bayan wannan baƙi da muka faɗa akwai wulbulu. Wulbulu zai zama kaman ya kenan? Eh, zai zama wulbulu dai, sannan kuma da maru bulu, shi ma duka za su iya amfani da shi masu wannan burjin. Sannan bayan haka kuma za su iya yin sa wani kaya da yake kaman kayan sojoji haka su ma, amma sojojin ya zama kaman irin design ɗin sojojin ruwa. To don sun sa wannan kayan shi ma ba matsala ba ne. Sannan kalar zoben su kada ya zama kore, shi ma dai ko ya zama irin wancan wulbulu ɗin ko kuma ya zamanto baƙi. In sun yi haka nan ma ba laifi ba ne ba. Sannan ko bayan haka duk wani abu wanda yake yana saye da baƙi, akwai abin da za ka ga akwai baƙi a jiki, akwai fari, akwai kuma wani kala kala. To duk dai in dai da baƙi, kalan baƙi a jiki kawai, to dan sauran waɗancan abubuwan ba za su ɓata baƙin ba, za ka iya sawa. Wannan fa ba wai dole dole ne sai ka yi yanda muka ce ba, a'a, yin hakan yana kawo maka farin ciki da natsuwa da samun kwanciyar hankali. Saboda akwai kayan da in ka sa su ranar a cikin baƙin ciki zaka wuni da damuwa, ba dan komai ba saboda burjinka baya son irin kayan. Kamar mutum ne haka kawai wani ya ce zai kashe shi, suna gaba, kawai kuma sai ganka kai da shi a inuwa kun zauna kuna ta surutu kun wuni, sannan an jima sai ka dawo ka ce za ka zo gurinsa. Anya zai yarda da kai da ya kamata? Gaskiya ba zai yiwu ba. To saboda haka ana so in so samu ne duk abin da ka ji an faɗa, in so samu ne ka kiyaye, saboda abun za ka iya samun matsala da shi idan ka yi haka. Sannan kuma mutane ne waɗanda Allah ya musu wani irin arziki, dukkanin abin da yake fita daga cikin ƙasa, sai mu fara misali kamar dankali, kamar walahan, Kaman doya, kamar rake, kaman dawa, kaman masara, kai abubuwa dai illa ma sha Allahu, abin da Allah ya baka ikon sani. Bayan wannan kuma akwai wasu abubuwan da yawa, amma akwai kuma kalan wani zobe mai haske shi ma, wanda dai zai zama kaman ko da ba blue ɗin ba ne, zai zamanto dai kaman mai ruwan ƙasa-ƙasa haka. Shi ma wasu sukan ce ruwan malmo ko to abu dai wanda yake kamar ruwan malmo, shi ma dai ko da zoben ne za ka iya amfani da shi. To sannan kuma akwai zoben da ba a sawa, kuma akwai kayan da ba sa sawa. Masu waɗannan burjin kar su kasance suna sa abu wanda yake ja. Kaga can an ce za su iya sa baƙi, za su iya sa kala-kala daban-daban. To kuma idan ya sake yana amfani da ja, to gaskiyan magana ko da zobe ne, in masu wannan burjin mutum yana sawa ya zama ja, akwai matsala. Sannan kuma haka lamba, muna da lamba 9, muna da lamba 6, muna da lamba 8. Masu wannan burji waɗannan lambobinsu ne. Dalilin da yasa suka samu waɗannan lambobi saboda fannin addu'a ko roƙon Allah. Shi kaman irin wannan wadudu, tunda wannan shirin da ta rage, zaka iya ɗaukan abin da ya fara da 6, haka kuma abin da ya fara da 9 zaka iya ɗaukan kamar irin su ya Ɗahiru, irin su ya Hakimu lamba 8. Bayan wannan kuma lambobi idan kaga zaka ƙara zai iya kaiwa kamar 6,666 ko 8,888 ko 9,980. Duk dai abin da zaka ƙara ma in ya kai miliyan, ka dinga bugawa da tara tara kana ƙarawa. To za mu dakata a nan saboda yanayi na lokaci, amma idan Allah ya kai mu za mu ci gaba kamar yadda muka ɗauko wannan bayani filla filla insha Allah.